Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna cikin Suratul Isra, kuma za mu tashi aya ta 71 daidai cikin Suratul Isra. A wannan ayar gabaninta dai mun karanta inda Allah Tabaraka wa Ta'ala yake mana bayani akan yadda ya karrama ɗan adam. Shine mutum an karrama shi, an mutunta shi. Amma da ya sani, domin babban karama Allah Ubangiji ya halicce ka ya ce mala'iku su ma sujjada. Wato ba a taɓa karrama wani halitta a abin da muka sani na iya ilimin mu kamar ɗan adam ba. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya halicci mala'iku, ya halicci aljanu, ya halicci halitta iri-iri, dabbobi masu ƙarfi da marasa ƙarfi, da ƙanana wanda za mu iya mutsikewa amma za su iya kashe mu, da manya ga su iya girman da kake kallo sun fi ƙarfin amma mu muke juya su. Amma cikin halittun Allah babu wata halitta da Allah ya halitta ya ce halittunsa su yi mata sujjada sai ɗan adam. To Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore wa ɗan adam wato motsi a wasu gurare masu dama. Cikin guraren da Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore wa ɗan adam ya motsa a ciki akwai doron ƙasa wanda ɗan adam yake kallon babu wahalar motsawa a cikinta. Ita ma ɗin a cikin ikon Allah ne sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya subulan fijaja. Inda Allah ya so sai a datse ta, sai ya zama ɗan adam tafiyarsa tana da iyaka. Amma duniyar duk faɗinta Allah kiranka ya ce da kai siru fil ardi, ga ƙasar nan ka yi tafiya a cikinta. Ka je duk inda kake so ka je, babu wanda yake ma iyaka sai dai ɗan adam ne ɗan uwanka. Amma Allah bai ma iyaka ba a duniya wajen tafiya ce ka shiga komai, hatta ƙasar da aka yi wa azaba shi ma ba a hana ka shiga ba, sai dai an ce in ka shiga ciki kai ma ka shiga kana kuka, kuma ruwan da yake ciki ma kar kai alwala da shi kuma kar ka sha, domin ya zan wa'azi gare ka. Amma shi ma an ce ka shiga domin wannan zai buɗe maka idanunka kasancewar lalle akwai wata al'umma da ta saba Allah kuma ga sakamakonta. Allah ya karrama kuma Allah Ubangiji ya hore jiragen ruwan sai ya ce su yi tafiya. Da iska jirgin ruwan ke tafiya, kuma idan iskar ta yawa sai ya kife. Kuma duk da haka ɗan adam sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya hore masa iska mafiya akasarin lokaci daidai gwargwado. Sai idan wani abu ya faru sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya nuna wa ɗan adam iyawarsa da kuma gazawar ɗan adam. Hatta a sararin sammai wanda tsuntsaye ne aka yi mana bayani suna tafiya a cikinta, za ka zo ka samu tsuntsu gaba ɗaya kowane na cikin sararin sammai yana bugu da fuffukensa, amma ɗan adam Allah ya hore masa ma yana tafiya. Har aka ce da ɗan adam mutum ko aljan in istata'tum an tanfuzu min aqtari samawati wal ardi, me aka ce? Fanfuzu la tanfuzuna illa bi sultan. Babu inda aka yi wa ɗan adam iyaka, malam ka je kawai. Allah ce wa laqad karamna bani adama, ɗan adam Allah ya karrama shi. Idan ko Allah ya karrama abu, ya kamata a ce kai ka karrama abin da Allah ya karrama. Duk lokacin da ka ga mutum, mutunta shi za ka yi don baka san waye shi ba. Mafiya akasarin annabawa Allah ya fito da su cikin mutanen da wata al'umma suke kallon al'umma ba su isa ba. To kuma sai Allah ya fitar da wanda ya fi ka isa a cikinsu, sai ya ce ka bi shi, ya zama imtihani, jarabawa gare ka. Wasu su ci da yawa kuma su faɗi. Wanda ya faɗi Allah wata zai sa shi kuma ba abin da ya damu Ubangiji. Wanda ya ci kuma Allah zai sanya shi a aljanna, babu inda Allah ya asara. Arziki za ka samu a cikinta, babu hisabi a ciki, arzikinta baya yankewa. Shekarunta ba ta tsofar da ɗan adam, kan nan mutuwa ba ta da tasiri a gurin domin babu ita. A ba ɗaya ce ake gaya ɗan adam a cikinta, huludun wala maut. Wata dawama ce ake a ciki kuma babu mutuwa a cikinta. To Allah Tabaraka wa Ta'ala bayan ya faɗa ɗan adam ya karrama shi, to kuma ɗan adam ya yi taka tsantsa. Allah ya halarci ɗan adam kuma ya ci da shi ya zo wannan doron ƙasar na duniya.
Ya ce a ciki za ku rayu, a ciki za ku mutu, kuma daga ciki za a fidda ku. Allah na aiko manzanni cikin wannan duniya su ɗora ma akan hanya mai kyau. Wanda ya so sai ya riko da su sai ya tsira, wanda kuma ya zaɓi son zuciyarsa sai ya musu tawaye sai ya zama ɗan wuta. Ɗan adam ya gane duk da karamar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya masa, babu abin da ke fito da karama ta ɗan adam kuma ta dawwamar da shi irin biyayya ga waɗanda Allah ya ce ka musu biyayya. Shi ne ya zan waɗanda suke gabanka a matsayinsu na shugabanninka wanda za ka musu biyayya akan addininka da rayuwarka manzanni ne. Domin waɗannan manzanni wanda ya aiko su Allah ne, duk maganar da suka faɗa maka la yantiquna anil hawa, ba maganar furuci suke kan son zuciya ba. Haka Allah ya faɗa kan manzanmu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ya ce la yantiqu anil hawa, baya maganar son zuciya, in huwa illa wahyu yuha. Idan ka ga ya magana malam wahayi ne. To shi sa duk maganar manzon Allah wahayi ne daga Allah, ba son zuciyarsa ba ce. Ruko da ita, ruko da hanyar shiga aljanna ce, ita muke kira urwatul wusqa. In ka riƙe wata igiya ce mai ƙarfi ba ta yankewa, in dai ka riko da ita sai an kai ka aljanna da ita. To Allah maɗaukakin sarki cikin ikonsa ya halicce mu a nan duniya kuma ya faɗa mana waɗanda za mu bi manzanni. To amma ɗan adam ya bi maƙiyinsa kuma ya riƙi maƙiyinsa, shi kuma maƙiyinsa zai zo masa da saɓanin abin da waɗannan manzannin suka zo masa da shi ne ya ɗori akan wata hanya ta nagarta, sai ɗan adam ya kauce. To Allah ke ce ranar tashin alƙiyama, dan duniyar ba a dawama a cikinta, ai mutuwa ake. Ita duniya duk yadda kake ta kallanta wata ran faɗuwa za ka yi ka mutu. Ban hana ba, duk medical check-up da za ka yi a duniya ka gama check-up ɗin, duk maganin da za ka nema ka nema, duk abin da za ka yi ka yi, wata ran dai za ka mutu. Kuma babu wanda mala'ikan mutuwa zai zo masa ya ce da daɗi. Inna lil mauti mai sakarat. Wato mutuwa dai kowa ya sani ba a bace mai daɗi ba. To kuma ɗan adam sai ya bi ta wannan wahalar kafin ya kai gaci na ya shiga aljanna ko kuma ya shiga wahalar da ta fita. Don wahalar ɗaukar rai sauƙi gare shi akan wahalar shiga wutar jahannama. To Allah ake tunawa ɗan adam, duk da na karrama ka fa, akwai wata rana bayan ka bar duniya za ka je lahira. A wannan lahirar mutane guda biyu ne kawai, sai ka zaɓi waɗanda za ka kasance a cikinsu. Idan ka kasance cikin wani ɓangare na hagu, ka shiga uku mala. Wannan karrama ka da aka yi Allah yana ɗauke ta gaba ɗaya. Idan ka shiga ɓangaren dama, shi kenan hankalinka ne a kwance. Za ka fuskanci wani daɗin da zai mantar da kai sakaratul mauti da kuma duk wahalar da kai a duniya. Shi ne Allah tabaraka wa ta'ala cewa yawma nad'u kulla unasin bi imamihim. Ranar da za mu kira kowane mutum, duk wani wanda yake halitta ta mutum ne, Allah ce sai mun gayyace shi, mun kira shi bi imamihim, da jagoransa a rayuwa. Da haka kuduwa ɗinka, wane ne yake maka jagoranci a rayuwa? To malamai suka yi ittifaki annabawan Allah ne. Su ne Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko su bil bayyinati wal huda. Allah ya aiko annabawan Allah Tabaraka wa ta'ala da bayyinati da kuma huda. Ga hujjoji da za ta gamsar da kai cewa maganar su gaskiya ne, ga kuma shiriya wanda in ka bi ta inda za ka je, inda za ka yi farin ciki ne a ƙarshe. Su ne annabawan Allah. Tare da su akwai littattafai wanda ya sauwaƙa wa ɗan adam wahaloli na rayuwa, ya kuma kawo masa sauƙin fahimtar inda za shi. Wannan littafin Allah Ubangiji ya yi ta saukar da littattafan kala-kala har aka zo kan Alƙur'ani, wanda Allah ya kira shi da suna Alfurqan. Jagoranka annabinka, jagoranka littafinka, kuma wannan littafi shine Alƙur'ani. Idan rayuwarka irin wanda aka yi maka bayani ne a Ƙur'ani kuma ka gamsu kake bi, malam, ka tsira. Amma daga lokacin da aka kira ɗan adam da shugabansa da yake masa jagoranci, kan nan aka zo masa da littafin da shugaban yake zo da shi, kan nan aka auna ayyukansa da wannan abin da ke cikin littafi, sai aka samu gaba ɗaya sun yi hannun riga, to ɗan adam ya tabbatar wannan da ake magana a kansa ba shi ne jagoransa ba. Da haka jagoransa waye? Shedan ne, ba manzo ba. Daga ni da kai duk mun ce la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, za a kira mu bi imamina, shine manzon Allah annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, akan addininsa za a kira mu. Allah tabaraka wa ta'ala yake ce da manzansa sallallahu alaihi wasallama, kowace al'umma sai ta zo da shahidi, wa ji'ina bika ala ha'ula'i shahida. Kuma kai ma za mu zo da kai sallallahu alaihi wasallam akan waɗannan mutanen ka zan musu mai shaida. Yawma idhin yawaddu allazina kafaru wa asaw rasul law tusawwa ne bihim al-ard. Wallahi Allah ya sauƙi lokacin wanda suka saba wa'annan manzo, ga manzo a gabanka amma baka ban biyayya ba. Ga manzo a gabanka ranar tashin alkiyama nan in ana magana sai ka ce Allah ya sa mu ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, Allah haɗa mu da manzon Allah, Allah ya sa mu gan shi, kuma Allah ya sa mu ga manzon Allah, kuma mun yi imani da shi, kuma mun yi aiki da abin da shi wannan manzon ya gaya mana. Ga manzo a gabanka a matsayin shaida, ga kuma aikinka ya saba wa kiransa. Kana ji kana kallo, ka san inda za ka tafi, kuma inda za ka tafi ɗin nan ka san babu wanda zai taimaka ba, ka san ba wanda zai sa baki, domin wanda zai sa baki a cece ka, ka saba mar. Ranar da za mu kira kowace al'umma bi imamihim, da shugabansu, kan nan kuma tun daga nan a duniya wallahi duk wanda za ka sa a gaba ka ce wane jagora na ne, ka tabbatar zai maka jagoranci ne zuwa ga aljanna. Kowai ba a ce da kai ba za ka yi wa shugabanni biyayya ba, biyu wa shugabanni biyayya addini ne. Shi shugaba za ka masa biyayya. An ce wa in ta'ammara alaikum abdun mai habashiyun, ko da mutumin kana kallon bai yi ba, kana balarabe aka kawo maka mutum baki kirin bahabashi aka ce shi ne shugabanka kuma bawa ne, sai aka ce ka masa biyayya. Amma jagora a rayuwa, ka tabbatar jagoran da zai kai ka aljanna ne. Mutumin da kake so ka yi dariya irin tashi, mutumin da kake so ka yi rayuwa irin tashi, laqad kana lakum fi rasulillahi mai uswatun hasana, akwai abin koyi kyakkyawa akan al'amarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Ya zama wanda kake ƙoƙarin kai koyi da shi, wallahi aljanna zai kai ka. Amma duk wanda ba zai kai ka aljanna ba, malam, malam, ka dai yi mu'amala da shi ta duniya, kai ma ka samu ladansa, don kai ma ta yiwu ta hanyar yin mu'amala mai kyau da shi ka shiga aljanna. Amma ya zama maka jagora, Allah zai kira ka ranar tashi alƙiyama bi imamik, ga wanda yake shine shugabanka, wanda yake shine jagoranka, Allah zai kira ka. Littafinka da kai imani da shi, manzanninka da kai imani da shi. Allah Ubangiji ya sa lokacin da za a kiraye mu ya zama muna da ansa kyakkyawa da ta yi muɗabaka da abin da waɗannan shugabannin suke kira zuwa gare shi. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala sai yake cewa faman utiya kitabahu bi yaminihi. Yanzu kaga ai wannan littafin da yake shi ma Allah ya kira shi imamin mubin, wani shugaba ne wanda yake jagora ne mabayyani.
Sai kasance an gama duk abin da za a yi, an ɗauki littafin ayyukanka, an auna da littafin da aka aiko, an ga komai ya yi daidai, babu saɓani a ciki, rayuwarka ta tafi totar, sai wasu abubuwa na ɗan adanci wanda shi kuma Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa ya faɗa maka, ya ce allazina yajtanibuna kaba'iral ism wal fawahisha illa lamam inna rabbaka me wasi'ul maghfira. Ai Allah ya ce akwai wasu abubuwa na kai ɗan adam ne, ce yana yafe su, ka nisanci manya-manyan waɗanda ranar tashin kiyama duk da a rubuce suke ana shafe su domin a tosaya ma saboda kai ɗan adam ne. To amma kai kuma sai ka zaɓi wani abu daban, wallahu a'lam. Amma in aka sabo abu ya dace, za ka karɓi littafinka da hannunka na me? Na dama. To sai Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa fa ulaika yaqra'una kitabahum, wa'annan su za su karanta littafin su bisurur, da farin ciki. Wanda ke fa yaqulu ha umqra'u kitabiya, ya ce jama'a ku zo ku karanta littafin nawa, a zo a karanta ga result ɗin na jama'a, a zo a gani. Saboda ka san kayi abin alheri, littafin ka ya fito, gashi komai ya fito, gashi ya dace da jagorancin da aka yi maka a rayuwa. To kuma sai Allah Tabaraka wa ta'ala sai baka wannan littafin da hannun dama. Amma wanda aka bashi littafi da hannun hagu, wanda aka bashi littafi wara a zaharihi, malam ya samu matsala. Domin me? Littafin ya karkata akan jagorancin da aka aiko masa. To shi kuma ina ne makoma? Kowa ya san makoma. Summa lanahnu a'lamu bil ladina hum aula biha me siliya. Allah ya ce mun fi kowa sanin waɗanda suka fi cancantar shigarta. Yanzu kai a zo duk wannan zaman da kai a duniya, ran tashin kiyama a ce wuta za ka shiga. Duk wannan wahalar karkare ya ishe ka bala'i a duniya, kana roƙon Allah ya baka sauƙi, kuma ka shiga cikin bala'in da babu ranar da za ta ƙare. To Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewar wa'annan za su karanta littafin su ta kansu, suna farin ciki, suna kiran mutane, ku zo jama'a yi karatu, ku zo ku ga abin da na yi. Allah ce fa huwa fi ishatin radiya. Kaga wannan mutum yana cikin wata rayuwa, rayuwar yardajiyar rayuwa ce. Fi jannatin mai aliya, cikin wata aljanna. Allah ne ya kira ta ya ce maɗaukakiya ce. Wato ka Allah da kansa yake ce da kai ita aljanna mece ce? Maɗaukakiya ce. Wanda yake faɗin aljanna maɗaukakiya ne waye shi? Allah da kansa ya ce aljannan nan ta ɗaukaka malam, kuma kai na cikinta. Amma za ku ji wani muna cewa laita hakalatul qadiya halaka anni me khuzuhu fagulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha sab'una zira'an faslukuhu. Kuma a ce wai mutum ne kana ji ana faɗa maka wannan maganganun kuma ka zaɓi wannan hanyar. To Allah Ubangiji ya sauke. Allah muna yin kurakure, Allah ka yafe mana. Shine Allah Tabaraka wa ta'ala ke cewa wala yuzlamuna fatila. Wallahi dan wannan zaren igiyar dabino in ka buɗe ta, wanda zaren baka ɗauke shi a matsayin komai saboda ƙanƙanta, Allah ba zai zalunce ka akan sa ba. Shi sa Allah Tabaraka wa ta'ala la yazlimu mithqala zarra, daidai gwargwadon zarra Allah baya zalunta ɗan adam. Shi Allah Tabaraka wa ta'ala malam baya zalunci. Shi da babu wani aikin ka na alheri da zaka zo ka tara an tawaye maka shi, wallahi babu shi. Kannan idan Allah ya maka rahama, shi kuma aikin shari sai a karanta ma shi, sai a ce an yafe, sai me? Ko Allah bai isa ya yafe ba? Sai ya ce ya yafe, sai a yafe ma, sai kuma ayyukanka na alheri sai a ninninka maka su, sai ka tara gwaggwaɓan lada don ka shiga aljanna gwaggwaɓa. Wa man kana fi hadhihi a'ma.
Amma wanda ya zama a duniyan nan makaho ne shi, duk wannan zancen ya ce bai fahimta ba, bai gani ba. Domin duk bayanin nan da ake, ka ce wai kai baka fahimci komai ba, baka fahimci Allah ya karrama ka ba, baka fahimci cikin karramawa da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ma, ya aiko maka manzanni da littafi ba domin ka samu mai shiriya kuma ka samu abin da zai dora ka akan daidai. Ka kasa fahimtar cewar a duniyar nan manzannin ake bi, a lahira a shiga aljanna. Duk baka fahimci wannan ba, ka ce ka me makance. Wa man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya kasance cikin wannan rayuwar tamu da muke ciki makaho ne shi. Waye makaho? Fa innahu la ta'mal absar walakin ta'mal qulubul lati me fi sudur. A ce zuciyarka ta zama makauniya, ba abin da kake iya gani na alheri. Domin duk mutumin da ya kasa fahimtar gaskiyar addini, malam, makaho ne malam. Domin hujjojin addinin ƙarara suke. Yanzu misali ka ɗauko mutum na bautar itace, dan Allah ina yake da hankali? Mutum yana bautawa dutse, da shi da dutsen waye mai hankali? To shi sa duk abin da aka ce da kai musulunci ne, sai ka tara shi ne daidai. Shi musulunci kawai shi ne daidai. Sai dai mutum kawai ya ce zai yi jayayya, in kuma kai jayayya wa kake so ka cutar? Kanka. Shi ne ka zaɓi ka cuci kanka, shi kenan. Shi ne Allah Tabaraka wa ta'ala da kansa yake cewa wa man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya kasance a wannan rayuwar ta duniya ya zama ƙaho akan bayanan da ake masa, wai idansa bai buɗe yana gani ba, to fa huwa fil akhirati a'ma, wallahi ranar tashin kiyama makaho ne. In baka fahimta ba, wa man a'rada an zikiri, in ji Allah ya ce, fa inna lahu ma'ishatan me danka wa nahshuruhu yawmal qiyamati me a'ama. Domin duk mutumin da aka wayi gari a yau rayuwar duniya wai ga gaskiya sai ka kauce, to aka makance. Domin ita hasken ɗaya ne, haske a duniya ɗaya ce. Wannan hasken da kake kallo ba ita muke kira haske ba, ai ita haske ita wannan nur ɗin Allah da kansa ya ce Allahu nuru samawati wal ard, ya ce masalu nurihi kamishkatun fiha misbah, al misbahu fi zujaja, az-zujajatu ka annaha kawkabun me durin yuqadu min shajaratin mubarakatin zaituna la sharqiyya wala garbiya. Akramuka Allah, ya kuka gani? Ita hasken Allah totar ne, in ji Allah. To wannan haske a ce duk haskaka wannan da aka yi baka fahimta da wai kai ba abin da ka fahimta, wai kai duk da wannan hasken baka gani, to kai ka zaɓi makanta a duniya. Idan ka zaɓi makanta a duniya ta hanyar irada an zikiri, Allah ce fa inna lahu ma'ishatan banka, wallahi rayuwarka sai ta zama cikin kunci, in ji Allah. Za ka zama cikin kunci, bala'i da fitina kullum kake ji. Wato duk da faɗin duniya za ka ji kamar kai duniyar a cikin kwalba kake. Duk da yalwa, wa zaqat alaihim al-ardu bima me rahubat, duk da irin yalwar duniya sai ka ji ka a kuntace. Dan adam ya ƙare, duniyar ma ba daɗi, so yake more ta kuma ya kasa. Da haka an sakar maka ita ka more ta ka kasa. Amma wa yake iya morar duniyar ma? Allah ya faɗa mana, qul man harama zinatallahi allati akhraja li ibadihi wa tayyibati min rizqi, aka ce qul hiya lil ladina amanu fil hayatid dunya, kuma khalisa yawmal me qiyama. Kaga waɗanda suke more duniya ma masu imani ne. Kai ka ce ba za ka imani ba, duniyar kuma ta zama maka ma'ishatan me danka, an bakka da ita tana wahalar da kai. Kuma ranar tashin alkiyama shi ma makaho kake, in ji Allah. So man kana fi hadhihi a'ma, wanda ya kasance a cikin wannan rayuwar ta duniya makaho ne, shi din kansa ya fahimta cewa fa huwa fil akhirati a'ma, wallahi a ranar lahira ya fi kowa zama makaho, kuma wa adallu sabila, ya fi kowane lokaci bacewa abin da yake shi ne daidai. Ga tafarki amma ya bata, ya yi wata hanya daban, abin da ake faɗa daban, abin da yake faɗa daban, hanyar da ake bi a kai gaci daban. Wallahi kun yi gabar, shi kuma ba ma yamma ya ba, bai san inda ya ba, amma duk inda ya ba gabas ɗin ba ne.
Inda yamma ne ai ya san ya yamma, bai ma sani ba, saboda makaho ne, summun bukumun umyun ne, kurma bebe makaho, in ji Allah haka ya faɗa. Allah ya sa mu gane. In Allah Ubangiji ya kai mu sati mai zuwa, za mu tashi akan aya ta 70 da nawa? Za mu tashi aya ta 73 insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya mana jagoranci.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Malam, Allah ya saka maka da alkhairi.
Amin.
Allah ya jaka magabata, Allah ya karo lafiya.
Amin.
Malam, wani abu ne na fahimta yanzu a karatun nan. Allah ya saka da alkhairi. Masu aiki don wasu su gani a duniya, masu riya. A fahimta na shine su yi haƙuri, su yi aikin don Allah. Gobe kiyama za su ce ha'u muqra'u kitabiya. Gaban taron ainihin filin kiyama jama'a gaba ɗaya. Asalin dandazon jama'a za a gani.
Kanka za ka fito ka nuna mutane aikinka. Kwarai da gaske.
Gaskiya ne.
Wannan magana tashi ba kun saurare shi da kyau?
No.
Ya ce mutum da yake aiki a duniya yana yin riya don wani ya gani, ya yi haƙuri mana. Batun za a zo a tara duniya da gaba ɗayanta tun daga farko, daga kan Annabi Adamu har zuwa mutumin ƙarshe, shi ba san sunansa ba. An gane me nake nufi? To wanda za a zo a tara duniya gaba ɗaya, ka fito kana cewa ha umu qura ume kitabi, a kaga ai ƙarshen kenan. In ka san da wannan, me za ka yi riya kuma? Batun za ka zo ka a tara duniya ka ce ha umu qura ume kitabiya. Da kanka za ka faɗa ka ce a zo, a zo, a zo, a zo, a zo a karanta, a zo ga aikin a gani, ga salloli jama'a, ga salloli, ga azumi, ga zakka, ga waye, ga zumunci, ga haba mala. Lokacin ka doki kirjinka ka ce a zo a yi.
Na'am.
Eh, na yi aikin, na yi. Ka yi riyar a can.
Na'am.
Eh, na tashi da daddare na yi sallah. Kuna bacci na tashi na yi sallah, na yi sallah, na yi tsayuwa irin wa'annan. To da Allah jama'a sai ku fahimci wannan ranar za ta zo. Allah ya saka maka da alheri.
Amin malam, Allah ya saka da alheri.
Magana ce sosai da zai taimaka mutum wajen ya fahimci bari ya yi abu dan Allah. Wato ranar tashin kiyama ma duk za ka samu abin da kake buƙata. Allah mana jagora.
Amin, Allah ya saka da alkhairi. Malam, sai tambaya kuma guda ɗaya.
Na'am.
Idan ya kamar yadda aka ce ainihin wanda zai ba da shaida, sharuɗa da aka kawo cewa sai mutum ya zama musulmi, ya zamo baligi, aƙili haka, to cewa arne Shaida haka a kotun kes ya kama da wani.
Irin shaida? Ya zama musulmi? A'a.
To malam, ko ban fahimci karatun ba ne.
To shi idan wanda ba musulmi ba ya kira shaidunsa, shikenan sai a ce ba za a karɓa ba?
Na'am.
Eh, kuma yana da shaida wanda ba musulmi ba, sai a ce ba za a karɓi shaidarsa ba shi gaba ɗaya. Kenan da yayi laifi shi kwata-kwata shi kenan an abin nan. Ci gaba.
Dama abin da nake ni ne ban fahimci karatun ba ne kenan. Dan ana sauraron wani karatu ne a cikin karatun Minhajul Muslim ne ake faɗin sharuɗan shaidu. To sai na ji an faɗi cewa mutumin da yake ba wanda yake ba musulmi ba ne ba, dole ba zai zama ya ba da shaida ba. To shine nake tunanin to.
Ana iya tambayarsa shaida a shari'a.
Na'am.
Wanda yake ba musulmi ba ana iya tambayarsa shaida kuma ya ba da shaida a shari'a. Sai dai akwai bigiran da ba a buƙatar shaida wani wasu musulmi ne. Ina fata an fahimta. Idan ya kasance mutum akwai wanda aka yi abu a gabansa kuma ya kasance shi wannan mutumin mai wato ba musulmi ba ne, to in ka duba ko aka zo magana ƙasa ma rantsuwa, ai da aka zo rantsuwa a ƙa'ida ta addini, idan aka kashe mutum ba a san waye kashe shi ba. Misali an kashe shi a wata ƙabila, sai kuke zargin wani mutum ne daga cikin wannan mai ƙabila da ya kashe, amma ba ku ambace shi ba ainihi ba ku san shi ba. Su kuma mutane suka ce su ba mutum ba ne ya kisa, kai dai kowa ne ya mutu. To wa'ancan ana buƙatar su ma su zo su yi rantsuwa guda, kuma ku zo ku yi rantsuwa. Kaga ai manzon Allah ya buƙaci wa'annan su yi rantsuwa, su wa'ancan da suka ce ba za su yarda da rantsuwarsu ba. Suka ce su Yahuda ma da ba su yi wa suka yi wa Allah ƙarya kuma za su iya rantsewa. An gane me nake nufi? Amma ba wai an ki manzon Allah sallama bai ce ba za a nemi wannan rantsuwar tasu ba, su zo su yi akai. Da haka na bayani akan bayyana, ana karɓar bayyana ta mutumin da wato a zahiri yana da ɗabi'u na nagarta a zahiri, kuma ba ana nufin wai sai ya zama abin a'a, wanda a zahiri ka kalli ya ɗabi'u na nagarta. Da haka akwai abubuwan da an yi, misali an yi kuma wanda yake gurin ba musulmi ba ne, kuma shi kaɗai ne mai Shaida kuma sai a ce ba za a kira shi ba. A'a, za a kira shi, za a tambaye shi me ya faru, kuma alƙali zai yi bincike. Idan dalilai sun tabbata wannan abin ya ne ya faru, ko kuma shaidarsa da ta yi kama da shaidar wane da wane da wane ta kuma dace da gaskiya, alƙali na iya karɓa. Da haka shi wanda yake in dai babi ne na shaida a wajen kotu, ana karɓar shaidar kowa, amma ya kasance a zahiri adili ne. An gane? A irin wannan ko mutum ba musulmi ba ne dai, sai ya zama yana gurin aka yi abu kuma ya ga da abin, ba za a zo a ce kuma shi ba za a karɓi shaidarsa ba. Ina fata an fahimta. Akwai dalilai sosai masu yawa wanda yake babu giran kawo su ba ne, sai an shiga ɓangaren fiƙo. Allah mana jagoranci.
Mai tambaya?
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum. Malam, kaman kisa haka na kaman mai mota ya buge mutum, akwai bincike da za a yi na ka'idoji da za su ɗauke mai fansa ko wani abu?
Kamar ya
Idan ya cika su, kaman a ce
Wato abin da mutane ba su gane ba, kaga yanzu mu nan gurin mukan ɗauka kawai in mai mota ya kaɗa mutum kuskure ne. Haka muka ɗauka. Ba shi ba ne. Idan mai mota ya kaɗa mutum, a ƙa'ida ta shari'a sai an je kotu. To shi aka je kotu, alƙali ne bayan shaidu da hujjoji da dalilai masu ƙarfi na hankali da na shari'a, alƙali zai tabbatar da cewa kisan da shi wancan accident ɗin da ganganci ne ko kuma accident ne da gaske, hatsari ne aka yi ko kuma akwai ne kisan ganganci. Za ka ga mutum za ka tsallako titi yana kallon ka, wai sai ya dinka hon kuma ba zai ɗaga me ba zai ɗaga kafa ba, kawai ba ruwansa, kuma ya kaɗe kai ya ce wai an samu me kuskure. Hukuncinsa a kashe shi ne a musulunci, domin kisan da ya yi da gangan ya yi. Mutane, barin ƙara maimaita wannan kalmar, kada ka ɗauka wai don kana da mota wai in ka kaɗe mutum wai kuskure. Za ku ga na ɗan yi zafi ma a kai ko? Saboda ɗabi'a ta mutane, ran mutum na da daraja, ran mutum yana da daraja. Wallahi wanda ya halice shi Allah ne, jininsa kuma ba a san zubar da shi, kuma ba a zuwa kusa da zubar da jinin ɗan adam illa bi haƙƙiha. Da haka mai mota ya fito da mota yana gudu, ana masa magana yana zagin mai mutane, ya kada mutum, sai a ce yayi kuskure. Ba haka ba ne. Alƙali zai bincika, sai alƙali ya fahimci tun da ya tafi daga gidansa a guje yake, ya zagi wani a hanya, ya tsinewa wani, wani ya masa magana ya ce Allah ya tsine masa albarka, ya je ya kaɗa wancan ya mutu, kuma ya ce kuskure ya yi. A'a, dama ya fito ya kashe shi ne, kuma ya kashe shi, sai a yi masa hukuncin da me ya dace na shari'a, ya kashe mutum.
Wannan duk in ya bi ka'idoji, akwai wani hukunci da aka ɗauke mai?
Kamar ka'idoji na me?
Ya yi shi lafiya lau, ya tafi a hankali.
Ok, ya tafi a hankali, ya bi ka'idoji, sai aka samu kuskure ya kaɗa mai mutum, bayan alƙali ya yi establishing, ba ni ba da kai. Kun san babban matsala, ni da kai ne kawai muke ce ai wallahi Allah ya sauke, kawai sai dai kai azumi. A'a, alƙali ya yi establishing bayan hujjoji da dalilai na shari'a, ya ce lalle kisan da kai na ne na kuskure ne. To a musulunci in aka tabbatar da kisan da kai na kuskure ne, akwai abubuwa guda biyu sai ya tabbata. Na farko, za ka yi kafara. Kafaran nan ɗayan biyu ne, babu na ukunta. Kafara na farko, za ka ba da baiwa in kana da shi, musulma ko musulmi. Idan ba ka da shi, za ka yi azumin wata 2 a me a jere. Bayan shi babu wani abu. Wadiyatun musallama ila ne ahalihi, za ka ba da diya biliyan 1 babu nawa ya ɗan soko To ya kai miliyan 700. Miliyan 100, mutum ka kashe. Mutum ka kashe. Ba ganganci ba ne wannan ai. Ai kuskure kai mutum ka kashe sai ka biya 700 miliyan, ban sani ba ko ya wuce haka ko ya ƙasa da haka, wajen miliyan 700. Kuma tun da kisan kuskure ne za a tara aƙila ɗinka su biya, sai an biya. Idan naira ɗaya ya rage sai an biya. In kun ƙi biya kuma a kai ku kotu, a ɗauki mataki na shari'a a kanku na kun sai kun biya na kuma kun ƙi biya. Kaga gobe in ka ga duk wani abin da ka gani zai jawo ya kashe mutum. Su kuma danginka da suka biya kuɗin, tunda ka hatsarin mota baka isa ya ƙara hawa mota ba, baka isa ba, domin baka kawo musu, su ba su ci nanin ba, nanin ta ci su. To kaga sai su maganin ka, sai a zauna lafiya. Shine shari'a. Amma yanda muke yi kawai mutum ya zo bubbuge mutane, wallahi tallahi akramukallahu na yi hatsari a can, kuskure aka samu. Ni za ka faɗa ka samu kuskure? Ka je gurin alƙali. Abin da nake son faɗa maka, in muna tafiya a mota, malamai mu tafi a me? A hankali dan Allah. Kuma abu dokoki na me? Na hanya. Kuma duk inda ka hango alamar mutum, malam, ka me? Ka sassauta. Hon kaɗai, ai ba ma road safety ba ne, bai kamata ninka faɗin wannan ba. Wato hon kaɗai baya zama hujja. Wanda kake wa hon ɗin wace da kai ba kurma ba ne. Fitila ba ta zama abin da wai ai na man light, na man light, wace da kai ba makaho ba ne. Waye ce da kai ba makaho ba ne? To kaga kai ne zaka ɗauki mataki na hankali, ka bi abu a hankali har ka kai gida ne lafiya. Shi yasa lokacin da zaka fito daga cikin gida, ai kana addu'a, ka ce Allah ina neman tsarinka, kada in ɓata kar a ɓatar da ni, kada in zamar kada a zamar da ni, kada in yi jahilci ni ma kada a yi jahilci ne a kaina. Ka manta da kayan addu'an nan? Ok, ba kai ba. Shi ne magana, ba kai ba, dan da ka yi, da kai ma ba ka yi wa mutane ne jahilci ba. Dan ka ce Allah ina neman tsare ka an a jahala au yi jahala ne alayya, ka faɗa kafin ka fita ai. To kuma sai ka fito kana wata da jahilci, batun ka roki Allah kada kai jahilci kuma kada ai ma. To in ka roki Allah kada kai jahilci kada ma, sai ka ga Allah ya taimaka, sai ka tare ba za ka samu wani ba kawai ya faɗo kan titi. Haka kawai kana tafiya ya faɗo ma kan titi ya ja maka fitina. A tuƙa mota a hankali, kuma a roƙi Allah ya tsare. A roƙi Allah ne, domin duk da ka tafi a hankalin fa akwai kuma me? Jarabawa. Allah ka tsare mu. Allah kar ka sa mu kashe wani, kar ka sa mu ma a kashe mu. Na'am.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Karmakallahu, Allah ya ƙara lafiya.
Amin.
Kamar yadda aka yi magana akan wannan masu mota ko ganganci ko wani abu, za a ga mutum ya fito ya gangancin kuma ya buge mutum ko ya samu wata larura ko mutuwa ko wani abu. A shari'a kuma an baka dama ka nemi haƙƙinka. To me yasa mutane suka je suka nemi haƙƙinsu sai a ce wai ba su yi tawakkali ba, ba su yi imani da abin da ya faru ba?
To wanda ya faɗa maka maganar nan shi kuma bai fahimci addini ba.
To da yawa abin da mutane
Wanda ya faɗa maka maganar nan bai fahimci me addini. Bari in gaya muku, akwai a unguwarmu, duk wanda yake unguwarmu nan gurin kusa an dai muna mu'amala da shi zai iya fahimta. Malam Hassan Bala. Idan mai mashin ya zo ya ganganci sai ya kaɗa mutum. Sai a ɗauki mutum sai a kai shi, ya kuke kira wannan gurin? Kemis. Sai a goggoga masa me? A yadin, sai a ce ai gashi na alhamdulillah lafiyarsa ne. Lau. Sai mai mashin gobe ya ƙara yin me? Ganganci. Kaga har yanzu ba a daina kaɗe mu ba. Ba su mashin ba su daina kaɗe mu ba. Amma in mashin ya kaɗe mutum babu wani tashin hankali, za a je asibiti. Mai ma'ana bayan an ɗauko 'yan sanda sai a je asibiti, ka za ga 'yan sanda sai fa an je mai asibiti, sai a je asibiti sai a yi dukkanin awo har MRI a yi.
Ya biya. Eh, ko ina ne dai ai mara ya duba jiki, a dudduba jiki, kan nan a duba zuciyar da ta bugu, kan nan a kai shi trauma mai waye, a bincika shi. Gobe ku ga in wani mai mashin ɗin ya isa ya ƙara gudu. In mashin ɗin bai ci mashin, in rashin in abin da ya bai cinye mashin ɗin ba, in ya cinye mashin ɗin ya cinye gonar gidansu guda biyu. Ku yi haƙuri, ina faɗa muku wani abu ganin wato akwai abin da dole a yi shi domin a kare bai rayuka. Ba wai so ake a cutar da shi ba, a shi ba so ake a me a taimaka masa. Na taɓa hawan mashin ɗin wani, kawai ya zo yana ta gudu, na ce da shi, kai yanzu kana wannan gudun? Sai yaro ya kita bace, rabu da su 'ya'yan bariki. Ni da shi na ce to an samu me, ashe ni ma ɗana kenan, in ya fito zai buge shi, domin a wurinsa ɗan me bariki. Yanzu na yi laifi tun da na haifi ɗana a Maraba. To wannan na daga cikin abubuwan da ya kamata mu da haka a dinga ɗaukar mataki. Magana wani ya ce ba ku da tawakkuli, ce a tawakkuli muka yi, shi sa muka tafi kotu muka ba haƙƙinmu. An yi kaza sai an yi abu bi haƙƙin mutum ya tsaya ya ji abin da kyau. To da nan gaba in ana tafiya za ka tara mutane suna tafiya a me a hankali. In Saudiya ka je ka buge mutum ka gani ya mutu, suna ba ruwansu, in ka buge ka mutu za su ce da kai kai inda a hankali kake ko ka buge shi ba zai mutu. Shi ne doka za su faɗa maka kawai tun da ya mutu kawai mala a guje ka taho kawai. Ka ga ma shari'a shaf shaf ko? Shi yasa zaka zo ka tara ɗan Najeriya ya zo ɗan Madina, zaka tara haka yake wa mota, sai ya kauda me kansa yana ta tafiya, sai ya riƙa gani, ah, kaga wa'annan, wani ba sai ya ɗauka kawai ba su da wayo, sun san me suke yi, saboda sun san in suka yi kuskure ba za a ƙyale su ba. Allah Ubangiji ya sa mu gane. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.